Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanin labaran duniya. Ƙungiyar mayaƙan JNIM da ke mubaya'a ga Alƙa'ida ta ɗauki alhakin harin da ya halaka sojojin Benin 28. Jami'an hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC a Najeriya sun kama mutane 105 da suka hada da 'yan ƙasar China huɗu a wata harabar kasuwanci da ke unguwar Kudu Abuja. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da allurar rigakafin cutar farar masassara ga aƙalla mutum miliyan 5 a faɗin ƙasar. Shugaban Venezuela ya sha rantsuwar kama aiki a wani sabon wa'adin mulki karo na uku. To yanzu ga labaran yadda suke. Ƙungiyar mayaƙan JNIM da ke mubaya'a ga ƙungiyar Alka'ida ta ce ita ke da alhakin kai harin da ya halaka sojojin jamhuriyar Benin 28 arewacin ƙasar kan iyakan Nijar da Burkina Faso a ranar Larabar da ta gabata, cikin wata sanarwa da ta fitar jiya Juma'a. Harin, wanda shine mafi muni da aka kai cikin ƙasar tun cikin shekarar 2021, ya jefa al'ummar ƙasar da 'yan siyasa cikin yanayi na ɗimuwa. Shugaban Chadi Marshal Muhammad Idris Deby Itno ya ce mutanen da suka kai hari da yuka da barandami a fadar shugaban ƙasa a ƙarshen mako sun zo ne da niyyar aikata kisa. Muhammad ya ce hotunan da na'urar naɗar bayanai ta kamara ta fadar shugaban ƙasa ta naɗa, waɗanda daga bisani aka wallafa a gidan talabijin ɗin gwamnati, sun isa hujjoji kan ɓarnar da suka so su aikata. Kotun ɗaukar ƙara da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ta ce babbar kotun tarayya ta Kano ba ta da hurumin sauraron shari'a masarautar jihar. A hukuncin da kotun ɗaukaka ta yanke, ta ce babbar kotun jihar Kano ce kaɗai ke da hurumin sauraron ƙarar da ta shafi masarautar jihar. Alƙali da ya jagoranci hukuncin, mai shari'a Gabriel Kolawole, ya ce babbar kotun tarayya da ke Kano ba ta da hurumin yanke hukunci kan sha'anin sarautar a Kano, inda ya umarci a mayar da shari'a zuwa babbar kotun jihar saboda ita ce ta dace ta saurari wannan ƙara. Jami'an hukumar yaƙi da yi wa tattalin arziki ƙasa ta annati EFCC sun kama mutane 105 da suka hada da 'yan ƙasar China huɗu a wata harabar kasuwanci da ke unguwar Gudu a Abuja. Shugaban sashen yada labarai na EFCC Dele Oyewale ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar wato jiya Juma'a. Oyewale ya ce an kama waɗanda ake zargin ne a ranar Alhamis 9 ga watan Janairun da muke ciki, inda ya ce sun hada da maza 67 tare da 'yan ƙasar China da ake zargi da kuma mata 38. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta kaddamar da gangama allurar rigakafin cutar farar masassara ko yellow fever a jihar Maradi da ke kudancin ƙasar jiya Juma'a. Gwamnatin gangamin na kwanaki 6 ya shafi jarirai sabbin haihuwa da kuma manyan mutane da shekarunsu ba su gaza 60 ba. Ta wannan shirin, gwamnatin na son yiwa kashi 95 bisa ɗari na al'ummar jihar, kwatankwacin mutum miliyan 5 da ɗuriya, allurar rigakafin. Farar masassara ko yellow fever cuta ce mai matuƙar illa ga lafiya wadda ke bayyana ta hanyar tsanantar zazzaɓi da haɓo da kuma mummunan ciwon ciki, sannan ta sanya idanun mutumin da ya kamu da ita su ɗauki ruwan kalar ruwan ɗorawa. Shugaban Ghana John Dramani Mahama ya naɗa mambobin majalisar ministocinta kwanaki bayan ya sha rantsuwar kama aiki a matsayinsa na sabon shugaban ƙasa a wa'adi na biyu. Dramani, wanda tun farko ya sha nana ta cewa zai kafa gajeriyar majalisa kana cikin sauri, ya naɗa Ato Forson a matsayin ministan kuɗi da tattalin arziki, John Adulai a matsayin a ma'aikatar makamashi, sannan ya naɗa Dominic Ayine a matsayin alkalin gwamnati kuma ministan shari'a. Ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta dakatar da tashar labarai ta Aljazeera daga yada shirye-shiryenta a cikin ƙasar biyo bayan wata hira da tashar ta yi da shugaban mayaƙan M23 da ke da iko da gabashin ƙasar a yin tsakanin nan. A gefe guda, ministan shari'ar ƙasar ya yi barazanar aiwatar da hukuncin kisa kan dukkanin 'yan jarida ko wasu mutanen da suka yi ganganci wajen wallafa ayyukan mayaƙan M23. Kawo yanzu dai gidan tashar Aljazeera bai ce uffan ba game da matakin mahukuntan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Gwamnatin Gini ƙarƙashin shugabancin Mamadu Doumbouya ta soke wasu jam'iyyun siyasa da ta ce suna gudanar da ayyukansu ba tare da izini ba. Wannan dai ya biyo bayan wani gangamin tantance jam'iyyun siyasa da ke da kai a faɗin ƙasar da gwamnatin ta yi a watan Oktoban shekarar bara.
Gwamnatin ta buƙaci waɗanda matakin ya shafa su gaggauta bin ka'ida daga nan zuwa ƙarshen watan Fabrairu mai zuwa domin su iya samun damar shiga zaɓe da ke tafe. Shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya sha rantsuwar kama aiki jiya Juma'a a sabon wa'adin mulki na uku kan karagar mulki. Sai dai 'yan adawa sun bayyana nasarar Maduro a matsayin fashi, yayin da Amurka da Ƙungiyar Tarayyar Turai suka yi watsi da sakamakon zaɓen tare da yin kira Maduro ya sake shiga tattaunawa da ɓangaren 'yan adawa. A wani labarin na daban, jagoran adawar ƙasar Maria Corina da ke zaman gudun hijira, wadda magoya bayan ta ke cewa ita ce ta lashe zaɓen watan Yulin, ta kai da yiwuwar dawowa gida a wani saƙon bidiyo da ta wallafa a shafukan sada zumunta jiya Juma'a. Gwamnatocin Amurka da Burtaniya sun sanar da lafta sabbin takunkuman karya tattalin arziki kan fannin makamashin fetur da iskan gas na Rasha, musamman Gazprom, domin daƙile hanyoyin da Kremlin ke samun kuɗaɗe domin ci gaba da yaƙin da take da Ukraine. Tuni da Gazprom ya soki matakin da ya danganta da na zalunci kuma wanda bai dace ba. A nasa ɓangare, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yaba da wannan mataki.